Akwai lokutan fa da yanzu in aka tuba Allah baya karɓan tuba. Wallahi akwai lokacin da Allah baya karɓan tuba. Ko kana cikin lafiyan baka rasu ba, in ka tuba sai a ce ba a buƙata, an riga an kulle ƙofar tuba. Duk duniya babu wanda ya san yaushe zai rasu, babu shi. Mai iya yiwuwa a cikinmu nan, ko ni ko aran ma ko wani, akwai wanda yau ne ajalinsa bai sani ba. Shi yasa a ka'ida daga kaji laifi a wurin kake tuba, baka cewa sai an jima. Shi yasa malam mai Akhdari ya ce wannan alama ce ta taɓewa. Jinkirin tuba alama ne na mai jinkirin taɓaɓɓe ne, don baka san ran da zaka rasu ba, ba a yi shawari da kai ran da aka yi ka ba, ran da zaka fita a duniya nan ba a gaya maka ranar ba. Duk yanzu a nan mun san za mu rasu, ba mutumin da ya san yaushe zai fita a duniya. Shi yasa aka ce min qaribin, to take sai yayi. Na ɗaya kenan. Muhallu shahid, Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Lokacin da sashen ayoyin Allah suka zo, to ko da rai ta ce na tuba, wannan tuban ba zai amfane ta ba. Wannan lokaci akwai hadisai da dama na fiyayyen Allah ke cewa rana Allah yakan zo da ita, ta zo sama ta yi zafi, ta koma wani ɓangare ta ɓace. Akwai ranar da za ta fito rana, in ta zo sama ta yi zafi, ina za ta koma? Shine akwai ran da za ta fito ta inda take faɗuwa, shine hatta ta tsali ash-shamsu min magribiha. Kana fara ganin rana daga nan ɓangaren duniyan ta gabar, akwai wasu za su wayi gari in sun tashi su ga ta fito ta yamma. Haka annabi fasara. To a lokacin in ta fito ta yamman nan, duk wanda ya tuba a lokacin an kulle ƙofar tuba, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Akwai babu tauba. To a ranar Allah ya sa an mala'iku sun kulle ta da ki, to ko ka tuba za a karɓa ba. Shi za ka ce ka tuba min qaribin, gabanin wancan lokacin yayi. Sannan kuma kai kan naka akwai lokacin da in ka tuba Allah ba zai karɓa ma. Tashi akan wannan gobe insha Allah. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim, Allah yana karɓan tuba wanda suka tuba na hakika. Wa kana Allahu, lalle Allah alima mai ilimi ne, hakima mai hikima ne. Har a yanzu akwai laifin da ake yi manya. In ka je ƙauyuka, musamman wanda al'adunsu suka gurɓace, wallahi da yawa ba su san laifi ba ne, kai ne ka sani. Suna addinin ga jahilci, ga shi kuma ba su da daman hanyoyin samun ilimi da kake da shi a burane. Sai ka je ka ga ana rayuwa ta kwaɗo kwaɗo, yadda ka san ake dama kwaɗo haka ake rayuwa. Shi yasa idan culture mai muni ta haɗu da addini, culture kala biyu ne: akwai al'ada mai kyau, akwai al'ada mai muni. To idan al'ada mai muni ta shiga cikin addini, ta haɗu da jahilci, in ba a yi sa'a ba tana ɓata addinin.